Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu bibiyan mu a wannan gidan TV na Wisal Hausa, kuma a cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci, barkanmu da dawowa daga ɗan gajeren hutunan da muka tafi. To idan dai kuna biye da mu, mun tsaya ne akan wannan hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, inda muka yi bayani akan wato abinci na farko da 'yan aljanna za su ci a cikin aljanna, da kuma irin yadda yake, ta yadda wannan Bayahude ya zo ya ji Manzo sallallahu sallam na ba da labari, kuma shi ma ɗin ya zo ya faɗi abin da ya sani kuma ya karanta a cikin littafin suna Attaura, wadda yake ni'ima ce babba. Muna fatan Allah ya sanya muna da kaso mai yawa cikin irin wannan abinci, cikin irin wannan dina da za a gabatar a cikin gidan aljanna. To idan muka ci gaba da bayani dai akan yanayin wannan abinci, kamar yadda bayanai suka tabbata a cikin hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi Abdullahi ibn Salam. Wannan babban sahabi ne wanda yana daga cikin wato malamai na ɓangaren Bani Isra'ila, wanda sun karanci abin da ya shafi Attaura kuma suna da ilimin littafi tun kafin ya kasance Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan saƙo na musulunci. Sun karanta shi, suna karantawa a littafinsu, kuma yana cikin Madina ne. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo Madina, to da ya samu labari ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Labarin shi na da tsawo. Ya zo yana ta kula da yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ke gabatar da abubuwan shi, yana kula da kai komo na Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma yana yin tambayoyi akan abubuwa da suka shige mishi duhu don ya gano gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake tuntuni, kuma sai ya musulunta. To akwai lokacin da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayar Manzo sallallahu alaihi wasallam game da abinci na farko da 'yan aljanna za su yi kalace da shi idan sun shiga aljanna kenan a ranar gobe kiyama. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kada baki yake ce mushi da shi, yake bashi ansa, yake ce mushi ai abinci na farko da za su fara ci shine ziyadatu kabidil hut. A wancan hadisin ma da ya gabata mun ce 'yan aljanna za su ci abin da yake khubz ne, wanda yake Allah Maɗaukakin Sarki shi da kanshi zai haɗa musu shi, ya kwaɓa musu shi, sannan kuma a ba su wato nama na bijimin sa a haɗa shi kuma da kifi, sannan wasu 70,000 su ci wato wani ɓangare na hanta na kifi wanda yake shi kuma ya fi kowanne daɗi a ciki, za a ware wasu su ci wannan. Saboda haka Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya bashi kuma wannan ansa, ya gaya mai wani ɓangare na abincin da 'yan aljanna za su ci, sai yake ce mushi akwai wannan ziyadatu kabidil hut ɗin nan, ma'ana abin da ya ƙaru wani abu ne da ke allake da hantar kifi a cikin aljanna. Saboda haka 'yan aljanna za su ci wannan ɓangare a ranar gobe kiyama. Saboda haka Abdullahi dan Salam ya samu ansar da yake nema, kuma ya kasance ya ji daɗi, kuma tayiwuma ya riga ya kasance ya san wannan, yana dai tambaya ne saboda ya ƙara samun yaƙini, ya ƙara samun nutsuwa, yana ƙara fahimtar yadda littafin nasu yake daidai da abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwan musu da abubuwan da da dama su ba su ma sani ba, yake ƙara musu ilimi, kuma wannan yasa suka ƙara imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa ya kamata duk wanda Allah ya ba su littafi har yanzu suna da'awa, Yahudu da Nasara muna da su, suna da'awa su ma'abuta littafi ne. To muna kira gare su da ya kamata su koma cikin wannan littafi nasu kuma su bi dan Allah, su sanya wato Allah gabansu, kuma su cire son zuciya. Idan suka yi haka za su dawo ga addinin Allah, kuma su yi ƙoƙari su koma ga littafinsu wanda yake ba a riga an canja shi ba, ba a harrafa shi ba, ba a caccanja abubuwan da ke ciki ba, an cire wasu kuma an ƙara wasu. Kada su yi haka. Domin asalin waɗanda aka bai wa littafi suka yi imani suka san gaskiya, kuka ma suke yi idan sun ji ana karanta abin da aka saukan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq.
Za ka ga da sun ji abin da ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda irin gaskiya da daidai da abin da suka sani, saboda imani, sai su dinga zubar da hawaye suna kuka saboda abin da suka sani na gaskiya. Saboda haka muna kira ga malamai da jagorori da pastor-pastor da evangelist da sauransu gabaki ɗaya, da wanda ma suke kiransu prophet prophet, su bi addinin nan, su duba shi kuma su ɗauko asalin abin da ya tabbata daga gare su. In suka yi haka, da izinin Allah za su gano gaskiya. Kada su yadda da waɗanda suka ɓatar da su. Allah yake cewa wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dhallu min qabl wa adallu kathiran wa dhallu an sawa'is sabil. Kada mutum ya ce to ai mu a cikin littafin ba mu ga haka ba. A'a, akwai waɗannan mutane shugabanni da suka canja abubuwan, suka ɓace, sannan kuma suka ɓatar da na baya. Ka yi ƙoƙari a matsayinka na pastor, na evangelist, ka yi ƙoƙari ka bibiyi gaskiyan waɗannan littafai. Dole za ka iya samun wanda yake ba a canja shi ba. Sannan har yanzu ma akwai abubuwan da ba iya kaiwa gare su ba wanda suke hannunku. Ku je ku duba shi, bi iznillahi ta'ala za ku gano abin da yake gaskiya. Ku je ku duba Bible a Tsohon Alkawari, ku duba Deuteronomy 18:18, Annabi Musa a ciki kuka ce ya ce wato wani annabi zai zo mai kama da shi. Duk irin tarihin shi da na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa suna kama da juna, saboda haka idan ya zo a bi shi. Wannan aya tana nan har yanzu. Ku yi ƙoƙari ku koma ga Allah kuma ku dawo ku bi addini na gaskiya, ku yi koyi da irin su Abdullahi dan Salam waɗanda yake sun san gaskiya kuma suka yi imani, sannan Allah ya ba su lada kashe biyu. Suna da ladan su kashe biyu, sun yi imani da Attaura, sun imani da Alkur'ani, shikenan Allah ya ɗaukaka su, kuma sun yi imani da Injila kenan. Za a ba su lada na imani da wancan littafi da kuma wannan. Muna fatan Allah ya samu dace. Sannan akwai wani Bayahude shi ma har ila yau da ya zo yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, menene abincin 'yan aljanna bayan lokacin da za a ce sun ci wannan wato hanta na kifin, wani ɓangare na hanta na kifi mai daɗin gaske? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kada baki yake bashi ansa, yake cewa abincinsu shine yunharu lahum thawrul janna alladhi ya'kulu min atrafiha. Za a kwantar da bujimin sa na cikin aljanna. Wannan ke nuna kenan akwai sa a cikin aljanna daga cikin dabbobin aljanna. A can baya mun ce akwai raƙuma da taguwa, sannan akwai kuma tsuntsaye. Saboda haka akwai kifi ma kenan kamar yadda ya tabbata a wannan hadisi da ya wuce, sannan akwai kuma sa bijimi. Saboda haka yan aljanna za a zo a yanka musu shi kuma su ci daga wannan naman wannan sa ɗin, wanda yake kuma sannan lafiyayye ne, ƙosashe ne, saboda yana kai komo, yana gararan ba ne a cikin aljanna. Kowane ɓangare yana bi yana ci daga tsirrai da itatuwa da Allah ya hukunta cewa zai ci. Saboda haka yan aljanna za a yanka musu kuma su ciro mu su sha da bige na wannan sa ɗin. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Sannan sai shi wannan wato Bayahude ya ƙara tambaya, yake cewa ya manzo sallallahu alaihi wasallam, fama sharabuhum, menene abun shan yan aljanna? Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi ansa, yake ce mai ai sharabuhum shine ainun tusamma salsabilan, kamar yadda ya riga ya gabata cewa cikin aljanna akwai korama ta salsabil wanda bayan Allah za su dinga sha daga gare ta. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikinsu. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambato mushi wani ɓangare na korama. Duk da yake akwai abin da ya shafi kogi nau'i nau'i kamar yadda suka gabata, akwai ko shi kanshi koraman, akwai ta kafur, akwai ta Tasnim. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mushi wannan, yake nunar mai da cewa to abu na farko da za su fara sha shine za su sha daga korama ta salsabil. To mutum yana iya tambaya ya ce, to wai shin a aljanna nan gashi ana ta cin abinci nau'i nau'i kamar yadda aka ambata, to ya kuma labarin biyan buƙata da kewayawa makewayi kila domin bawali da dai sauran abubuwa irin waɗannan wanda ɗan adam a duniya yake buƙatar su, wanda ya kasance kamar naƙasu ne gare shi, kusan sai ya yi waɗannan abubuwa ne zai samu cikakken lafiya tattare da shi. In ya kasance mutum na ta cin abinci ya ɗau lokaci babu zagaye babu kewaye, cikin shi ma ƙila zai fara sandare mushi, ya fara damuwa, ƙila a fara neman irin su Flagyl don ya sassauta cikin da dai sauran magunguna irin wannan, ko a nemi su ja da yalo, ko a samu wani bauri ko wasu saiwa a haɗa a jiƙa.
To lallai a cikin aljanna duk abun ba haka yake ba ya jama'a. Abin da yake faruwa shine an tambaye Manzo sallallahu alaihi wasallam akan irin wannan matsala din, kuma hadisin nan Jabir dan Abdullahi shine ya rawaice shi, kuma sahihi ne, yana nan a cikin littafin Muslim, Allah ya mushi rahama. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ansa akan wannan tambaya ita ce: inna ahlal jannati yakuluna fiha wa yashrabun. Lalle 'yan aljanna a cikin aljanna tabbas za su ringa cin abinci, sannan kuma za su ringa shan abin sha, kamar yadda bayani ya gabata. Duk wani nau'i na abinci, 'ya'yan itatuwa, duk wani nau'i na ruwa, duk wani nau'i na nono, duk wani nau'i na giya ta aljanna fara kal, wadda ba ta sa ciwon kai, wadda ba ta sa ciwon ciki, wadda ba ta sa mutum ya fita daga hayyacin shi, wadda ba ta sa damuwa, wadda ba ta da wari, za a yi ta shan su. Duk wani nau'i na zuma na aljanna tsabtatacce wanda babu wasu datti ko wasu abubuwa a ciki wanda suka faɗo cikin shi, 'yan aljanna za su yi ta sha kuma za su yi ta ci, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin aljannan nan, bayan suna cin waɗannan abinci, la yatfulun, ba ka taɓa samun su wai a ce ƙila za su dinga tofar da yawu a cikin aljanna. Haka kurin ƙila mutum ya ɗanɗano wani abu ya ji kawai bai yi mushi ba, sai ce kai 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 kai, sai kawai tofar da yawu. Ko kuma haka kurin ya dinga jin zuciyar shi na tashi, idan yana faruwa kaga mutum na tofar da yawu, musamman iyayenmu mata da ƙannanmu da 'yan uwanmu, musamman a lokacin da suke da juna biyu, wata za ka ga za ta yi ta tofar da yawu. Haka wani sai ka ga shi yanayin halittar shi Allah ya yi shi mai yawan tofar da yawu ne. To a cikin aljanna babu irin wannan abu, saboda ai shi na ƙasu ne. Saboda haka a cikin aljanna babu abin da ya shafi wannan naƙasu ɗin. Sannan a cikin aljanna wala ya tabawwalun, 'yan aljanna ba su yin bawali. Mutum ba zai ji cewa ai misali ruwan da ya ta sha ba da abubuwan da ya ta sha, bayan da jikin shi ya ɗiba abin da ya ɗiba, ya bi ta zuciyar shi, ya bi ta su wannan capillaries da su vein ɗin nan, aka yi amfani da abubuwan nan, sai aka zo aka tace abin da ya rage ya zama shine waste product, abin da bai da amfani ga jiki, za a ce za a je a fitsarar da shi. To a cikin aljanna ba a buƙatar wannan, babu fitsari a cikin aljanna. A cikin gidan duniya ne ake buƙatar irin waɗannan abubuwan. Sannan kuma cikin aljanna wala ya taghawwatuna, yan aljanna duk abin da suke ci ba su buƙatar a ce za su tafi bayan gida, babu wannan a cikin aljanna. Ko menene ka ci ba za ka ce kana buƙatar bayan gida ba, don wannan shi ma abu ne wanda yake na ƙasu ne, wanda yake haka Allah ya tsara rayuwar ta nan duniya, kuma ya tsara ta ne saboda duk wanda ya shiga aljanna ya san cewa wato komai mai sauƙi ne gurin Allah. A nan duniya ma idan ka ji ana faɗi, ka dinga sanin cewa komi mai sauƙi ne gurin Allah, kuma ka sani cewa Allah shi buwa ya gagara misali ne, duk abin da ya ga dama yana iya sawa ya kasance a yadda yake so ya kasance. Kawai ya yi shi ne a haka saboda wata hikima ya bayin Allah. Sannan a cikin aljanna wala yamtakhitun, yan aljanna ba su yin kaki a cikin aljanna. Haka kurin a ce kaki mutum ya yi a cikin aljanna babu. Gidan duniya mun san abu ne wanda yake yana da yawa cikin gidan duniya. Zai iya yiwa haka kurin saboda sanyi ko saboda wani abu da ka ci wanda kila bai yi maka ba, ko saboda mura da ta kama ka, ya kasance kai ta kaki kana furzar da abin da ya shafi wato ƙazanta na majina kenan haka da sauransu, kana facewa ta hancinka ko kana fitarwa ta bakinka. To duk a cikin aljanna babu irin waɗannan abubuwa. Gida ne na tsafta, na aminci. Duk abin da ka ci kuma ka yi amfani da shi a cikin gidan aljanna, to fa ba za ka fitar da shi ba. To a ci gaba da wannan hadisi, sai kuma aka tambaye Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce to in abin ya zama haka, duk abubuwan nan da aka faɗi ɗin nan abubuwa ne da aka san cewa mutane sukan sassauta abin da ya zama ya wuce wuri daga jikinsu. To in ya kasance babu shi, to ina ne abubuwan da suke ci yake tafiya ya Manzo sallallahu alaihi wasallam? Fama balu ta'am, ya labarin abinci to da aka ci, menene yake faruwa da shi kenan a cikin aljanna? Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam Ya ba da ansa yake cewa ai wannan abincin yakan zama kaman abu ne mai ƙanshi. Kusan za a ce kaman idan ka ci abinci ka yi numfashi, lokacin da ka ƙoshi za ka ɗan yi wani numfashi haka. To su ma ɗin 'yan aljanna irin wannan numfashin da sukan ɗanyi daga jikinsu shine yakan tasowa na abincin ne, sukan yi numfashin shi sai ya kasance ya fito kamar nau'i na turare. Saboda haka shine zai dinga zama a jikinsu, sannan kuma zai zama wani turare wanda zai dinga ba da ƙanshi a jikinsu. Ma'ana duk wani abinci, duk wani abu na jikinsu wanda kake tunanin cewa ana buƙatar ya fita don su sassauta ma jikinsu, to su Allah ya mai da yanayin wannan abincin nasu ya zama kamar wani abu ne wanda jikinsu zai ƙara amfani da shi yayin da suke wani numfashi daga jikinsu bayan sun ci abinci. To sai kasance jikinsu kuma zai yi amfani da shi, sai ya zama ƙanshi bisa ƙanshi, ga ƙanshi cikin aljanna, sannan kuma ga ƙanshi cikin jikinsu, jikinsu na amfani da shi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙanshin kuma shine zai dinga buɗe aljanna. Akwai wata matsala ita kuma wadda ita ma tana tattare da abin da ya shafi abinci a aljanna. Mutum yana iya tambaya ya ce wai shin menene ne wai ya sa 'yan aljanna ma sai sun buƙaci abinci su ci? Ai abinci an riga an sani cewa a duniya larura da uzuri da buƙatuwa ita ce take sa mutum ya ci abinci. Idan kana jin yunwa haka kurin zaka ji cewa ka takura, sai ka nemi abinci ka ci. Idan kana jin ƙishirwa mai yawa sai ka ji cewa shi ma ɗin ka takura, kana buƙatar abinci domin ka je ka ci. Sannan kuma ƙila akwai abin da ya shafi datti a duniya, shine yasa ake buƙatar tsafta. Akwai abin da ya shafi irin su raɗaɗi da zafi na jiki da wasu abubuwa, shine yasa ake buƙatar wani abu wanda zai zama kamar magani a nan duniya. Sannan kuma in ya kasance akwai datti a guri, za a buƙaci abin da ya shafi tsafta kenan. Sannan ya kasance akwai talauci, shine za a buƙaci wadatuwa da duk abin da ake buƙata kamar a duniya kenan. To a lahira shin akwai waɗannan abubuwan ne? Ai kuma an yi labarin cewa a aljanna babu irin waɗannan abubuwan. To me yasa ake buƙatar waɗannan wato abinci da abin sha da dai sauransu a cikin aljanna? Saboda ai aya ma tana nan a cikin Suratu Taha. Allah Maɗaukakin Sarki, Annabi Adam na cikin aljanna, aka ba shi labarin irin ni'imar da aka yi mushi, kuma aka ba shi dama ya zauna cikin aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mushi: inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Daga ciki ya kai Annabi Adam, daga nemar da muka yi maka na cewa kana cikin aljannan nan, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara, da ɗai lallai ba za ka kasance ka tsinci kanka cikin yunwa ba a cikin aljanna. Ba za ka taɓa jin yunwa ba, saboda cikin aljanna babu yunwa. Wala ta'ara, sannan kuma ba za ka yi tsiraici ba, wai a ce gashi ka rasa abin da za ka sa, ka rasa abin da za ka suturce kanka da shi a cikin aljanna. A cikin aljanna babu shi. Akwai tufafi da kayayyaki da yan aljanna za su dinga sawa, sannan kuma ga abinci ga abin sha wanda yake suna wadace. Kenan babu yunwa a cikin aljanna. Kenan tunda ba yunwa, ba buƙatar wato abinci kenan. Sannan kuma a ƙarshen ayar Allah maɗaukin Sarki yake ce mushi: wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Sannan a cikin aljanna ya kai Adam, ba za ka kasance ka ji ƙishirwa ba, sannan kuma hasken rana da irin su hantsi ɗin na lokacin da rana za ta fito ba zai taɓe ka ba. Ba za ka yi ƙishirwa ba, sannan kuma ba za ka kasance ka bayyana ga rana ta da ke ka ba. Kun ga kenan wannan yake nuna cewa ai babu ƙishirwa. To idan babu ƙishirwa, me yasa ake buƙatar abinci? Kamar yadda Bahaushe yake cewa in babu rami mai kawo rami. To abu ba haka yake ba. A cikin aljanna Allah ya yi waɗannan ni'imomi ne kamar yadda Alƙurtubi yake faɗi a wani littafin shi na At-Tazkira, yake ba da ansa akan wannan wato istishkali, wannan matsala da ƙila wani zai iya fuskanta. Sai yake cewa ai babbar ansa a nan gurin a bayyane take kuma fili take da izinin Allah. Abin da yake faruwa shine wato 'yan aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki sakamakon da ya musu yana so ya sakanta musu da irin abubuwan da sun riga sun sani a duniya, ko da ma ba su buƙatan shi a cikin aljanna.
Duk da yake zai sa musu yadda za su iya bukatan su yi wannan abin, amma ba don yunwa ba ko ba don abu ba, sai su yi marmari suna son irin abin da suka sani a can duniya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya sake biyo su da irin wannan, amma za su ci shi ne kuma za su amfana da shi, ba wai don suna buƙata ba, ba don suna jin yunwa ba, sannan kuma ba don suna jin kishirwa ba. Hakanan Allah zai kawo musu don su dinga tuna irin waɗancan ni'imomi. Sannan kuma bayan haka Allah zai ƙara musu da wasu ni'imomi bisa ni'imomi na cikin aljanna, wanda fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abubuwan da ido bai taba gani ba, abubuwan da kunne bai taba ji ba, abubuwan da wato zuciya bai taba kawo wa mutum ba, ya bayan Allah. A nan za mu dasa aya cikin wannan shiri namu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, muna fatan Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya.